Duk lokacin da Sheikh Jingir ya hau mumbarin karatu, ku jefe shi, kun yi jihadi har a musulunci. Faɗin wannan matashi akan babban malamin musulunci Sheikh wato Sani Yahaya Jingir, shugaba kuma jagoran ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ɓangaren Jos. Yan uwa masu kima, wannan kalma ta yi tsauri, bari mu sanya muku ita ku ji, sa'annan mu yi tsokaci da sharhi da jan kunne da gargaɗi da wannan matasa ko ga wannan matashi da ma masu ɗabi'a ko halayya irin tasa.
Duk lokacin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya hau mambarin karatu ya fara tallata muku gwamnatin Muslim Muslim, ku jefe shi, wallahi kun yi jihadi har a musulunci.
Kun ji irin bayanin da wannan matashi yake yi, kamar yadda na haƙaito a farkon wannan bidiyo. Yana cewa a jefe babban malamin musulunci Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir idan ya hau kan mimbarinsa yana wato ainihin karatu. Shi ma ya faɗa idan ya hau mimbarin karatu. Shin menene dalilin wannan matashi na yin wannan magana? Me yayi zafi? Me Sheikh Jingir ya yi da har za a yanke masa wannan ɗanyen hukunci? Shin Sheikh Jingir ya taɓa zagin Allah ne ko manzon Allah, ko kuma yana wato ainihin zagin sahabban Annabi? Za mu ji hukuncin kisa ko a musulunci, shin wani ya kashe ko kuma ya haɗa kai wajen kashe wani, ko yana da'awar ta'addanci? Duka za mu ji dai hujjan wannan matashi. Za ku ji irin abin takaici, abin baƙin ciki, abin da ya sa waɗannan matasa suke cin mutuncin wannan dattijon malami akan abin da bai taka kara ya karya ba.
Jama'a, sunan wannan bidiyon nawa, idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, tabbas jaki ba zai ji kunyar tantsama shi da ƙasa ba. Jama'a, ku taya ni miƙa saƙona zuwa ga Sheikh Sani Yahaya Jingir, campaign coordinator na Bola Ahmed Tinubu. Sheikh Sani Yahaya Jingir, na ga alamar kai ma baka kishin musulunci, domin idan kana kishin musulunci, babu yadda za a ka ci gaba da tallata mana gwamnatin Bola Ahmed Tinubu Muslim Muslim. Kai, mu fa arewa ce gaban mu. Na rantse da Allah, ba malami kake ba, ba basarake kake ba, ba dan siyasa kake ba, muddin ba za ka damu da rayukan ƴan uwanmu da ake kashewa ba, wallahi ba za mu ga mutuncinka ba. Saboda wanda ya damu da rayukanmu, ya damu da damuwar mu, shine shugabanmu. Wanda duk bai damu da damuwar mu ba, wallahi babu abin da ya dame mu da shi. Jama'a, duk lokacin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya hau mambarin karatu ya fara tallata muku gwamnatin Muslim Muslim, ku jefe shi, wallahi kun yi jihadi har a musulunci. Idan kuka jefe shi, na rantse da Allah jama'a, kun yi jihadi. Gwamnatin Muslim Muslim, duk tsinan nan da ya zo tallata muku shi, ku ci uwarsa.
Tabbas daga cikin cututtuka babu cutar da ta kai jahilci. Gaskiya jahilci mugun ciwo ne wanda zai kai mutum ga halaka, zai kai mutum can ƙarƙashin wutan jahannama. Muna fata Allah ya tsare mu da jahilci, ya tsare mu da sharrin jahilai. Ka duba abin da wannan matashi yake faɗa a cikin wannan bidiyo nasa, yana cewa shi Sheikh Jingir baya kishin musulunci, sai ya ce mu arewa ne a gabanmu, kamar yadda kuka ji a baya. Wato ita kanta abin da Sheikh Jingir yake wato ainihin da'awa game da wannan gwamnatin, cewa gwamnati ce ta musulmi da musulmi, hakan ba kishin musulunci ba ne. To kishin menene? Shin kishin menene? Tambayan da za mu yi wa wannan matashi. Maganan da ya zo yake cewa kuma su arewa ne a gabansu, to mu ba arewa ba ne a gabanmu. Addinin musulunci, addinin da Allah ya halicce mu domin sa, shi ne a gabanmu. A bautawa Allah shi kaɗai, a kaɗaita shi da bauta, ba wata hauragiya da shirmen hayaniyan dimokuraɗiyya ko arewa ko wani abin da ya kama da haka ba. Abin da nake so jama'a su gane, ba ina goyon bayan abin da babban malamin yake yi ba ne, a'a. Akwai maganganu da wannan malami yake yi wanda mun daidaita da shi, akwai wanda na saɓa masa akan maganganun, amma wannan saɓawa na fahimta ko saɓanin fahimta a cikin addini ko siyasa ba shi ne lasisin da za a zo a ci mutuncin mai mutunci, malamin da ya jima yana gwagwarmayan tabbatar da tauhidi. Wannan malami tsayayye ne akan aƙida, duk da akwai wasu kurakurai da shi ma yake da shi a nasa ɓangaren, kuma duk duniya babu wanda baya da kuskure. Ni mai maganan nan, ni ma na san ina da nawa kurakurai. Ina fatan Ubangiji Ta'ala ya fahimtar da ni daidai, ya fahimtar da ni kurakurai ne, bani ikon ajiye su da komawa kan daidai. Saboda haka jama'a, wannan matashi a ƙarshen bidiyonsa ya yi wani zagi na tashanci, zagi na tashanci ga duk wanda ya fito yana tallata wannan gwamnati.
Ba muna kare gwamnati ba ne, ba muna kare masu kare gwamnati ba ne, a'a, halin da yankin Arewa take ciki tabbas hali ne wanda duk wani mai hankali da tunani ya kamata ya zauna ya yi nazari, ya yi wa kansa faɗa a karon farko, ya duba menene mafita wa ƙasan, me muke yi, ya muke, ina muka taso, ina muka dosa, me za mu yi, ya za mu samu hanyar mafita. Ba kare gwamnati ko kare wani ɗan siyasa, domin abin ya fi ƙarfin gwamnatin. Duk mai hankali ya riga ya san wannan. Amma me yasa na ce ya fi ƙarfin gwamnatin? Ita kanta gwamnatin wani ɓangaren ta yana daga cikin wato waɗanda suke ɗaukar nauyin harkar ta'addancin, kuma hatta 'yan adawa suna jin daɗi game da abin da yake faruwa, domin shi zai ba su lasisin wato ainihin baza wato kamfen ɗinsu ko kuma kira ko sukar gwamnatin don su hankali ya dawo kansu. Misali, sun yi wani zanga-zanga manya-manyan a ƙasar nan don menene? Abin da ya shafi maslahan siyasansu. Amma a lokacin da al'umman nan suka yi zanga-zanga akan ana kashe su, ga tsadar rayuwa, tsadan fetur, ga tsadan kayan masarufi, kun ji bakin ɗaya daga cikin waɗannan manya da suka zo suka yi zanga-zanga? Wannan yake nuna gaskiya akwai matsala, akwai matsala, akwai ƙura, akwai matsala. Mu koma kawai ga Allah, mu tuba, mu koma ga Allah. Muna fatan Ubangiji Allah zai ji kanmu kuma zai gyara mana yanayin da muke ciki, zai mana maganin dukkan azzalumai. Kuma addu'an da muke yi, duk wanda yake da hannu, yake da yawu, yake jin daɗi na wannan abu da ake ko harkoki da ake ɗauka ake yi na ɗeban mutane a shiga da su jeji a raba su da rayuwarsu, ya Allah, ya Allah, ka ƙuntata masa ƙuntatawa. Ya Allah, ka wulaƙanta shi wulaƙantawa. Ya Allah, ka ƙasƙanta shi ƙasƙantawa. Ya Allah, ka yi mana maganinsa. Ya Allah, idan ba mai tuba ba ne ba, Allah ka mana maganinsa, ka sanya masa wani cuta, ka sanya mai wani uƙuba, ka sanya masa wani azaba tun daga nan gidan duniya. Ɓarayi, azzaluman 'yan siyasa, ɓarayi, ya Allah, waɗanda suke sace dukiyoyin al'umma, ya Ubangiji Allah, idan sun tashi sauka a kujeran, ya Allah, kada su sauka su tsaya a kan doron ƙasa. Ya Allah, ka sa su shi koma zuwa gare ka. Ya Allah, ka sa su koma, in sun sauka daga kujera he kabari, sai mu ga da wani baki za a ci kuɗin. Allah ya shiryar da mu, ya datar da mu, ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasar tamu, ya yi mana maganin dukkanin maƙiya da magauta. Ba zan tsawaita bayani ba, zan dakata a nan. ‘Yan uwa masu bibiya, idan ba ku yi subscribing ba, ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum.